وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai albarka na Lahadi. A yau muna 16 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da miladiya ta 2025, 16 ga watan uku. Wannan shine majalisunmu na 16 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Kuma idan ba a manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran. A darasin da ya gabata a jiya mun tsaya a aya mai lamba ta 95, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 96. A gabanin mu shiga karatu akwai abubuwa kamar haka. Abu na farko, alhamdulillah, kamar yadda muka ba da sanarwa a cikin wannan masallaci tun a ranar mu ta biyu, in ban manta ba, ko ta uku da fara wannan tafsiri mai albarka, cewa bisa ga al'adar mu kamar yadda muka saba ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, ɓangaren ta na islamiyya da tafiz da matan aure, mukan gabatar da ziyarori a cikin wannan watan Ramadan da suka shafi 'yan uwanmu musulmai da suke gidajen marayu da gidaje na gyaran hali, gidan yari kenan, da kuma gidaje na gajiyayyu. Alhamdulillah, bayan sanarwa da muka bayar, an samu gudunmawa daga 'yan uwa wanda suka ba da kayayyaki da aka nema na wannan ziyara mai albarka wadda aka saba kaiwa ga waɗannan bayan Allah masu albarka, musamman a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. To alhamdulillah, musamman dai abin da aka fi ba da gudunmawa a kai shine ɓangaren tufafi, inda yanzu haka muna da tufafi kusan sun haura kala 100, set 100, kama daga maza da mata da yara da manya da sauransu. To insha Allah ta'ala an tsaida ranar wannan ziyara mai albarka sati mai zuwa kenan, ranakun Asabar da Lahadi, insha Allah ta'ala za a isar da waɗannan kayayyaki zuwa ga waɗannan bayan Allah da aka saba tara kayan domin su. Sai da duk da haka muna ƙara tunatar da yan uwa musulmi da na cikin masallaci da masu sauraro na nesa da ma bayan Allah waɗanda muka tura musu da saƙo cewa har yanzu muna da buƙatar wasu kayayyaki wanda ga su kamar haka. Duk wanda ya ji kuma ya ga cewa yana da iko bisa halin gwargwadon abin da Allah ya hore masa zai iya siyan wani abu ya kawo, to ƙofar mu a buɗe take insha Allah. Da farko insha Allah ta'ala muna da target na samun ruwa kamar fiyo wata kenan, leda 100, wanda za a kai shi a gidan yari kenan insha Allah, gidan prison, a sati mai zuwa in Allah ya so ya yadda. Sannan akwai magi dai da aka sani na cin abinci, Maggi Star, shi ma wannan har yanzu muna da buƙatar gudunmawarsa ga 'yan uwa, wanda shi ma za a isar da shi zuwa ga gidan yari. Sannan akwai omo na wanki da sabulu na wanka da kuma dabino da kuma wannan gari na da suke da ce masa garin rogo, wanda aka fi sanin shi da garin kwaki. To duk wannan kayan bukatu ne na gidan yari, kuma kowane abu da muka lissafa daga cikin waɗannan abubuwan, wato mala abu ne mai girma a wajen ɗan gidan yari. Wannan abun darajarsa ta wuce inda kake tunani. Na'am, domin ana iya a gidan yari wanda ko ɗazun nan na shiga na fito, kuma na tabbatar musu cewa insha Allah rana ita yau ɗin muna tafe bisa ga wannan ziyara.
A gidan yari kana iya sawa a yi maka wankin kayanka da suka yi datti. Ɗan uwanka ɗan gidan yari kana iya sa shi ya wanke maka kayanka a magi ƙwaya ɗaya kawai, magi guda ɗaya star tak, shi za ka ba shi ya wanke ma kaya saboda yana da buƙatarsa. Saboda haka duk kamar yadda muka fassara ayat da Allah ya faɗa jiya, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Kar ka ji an ce magi, omo, ka raina aka ce nanin ko wani abu ake. A nawa ake sai da magi yanzu? Kwaya ɗaya ₦20 ko? To in ka sai magin 100 ƙwaya nawa kenan? Kwaya 5 ko? Wani na nufin cewa idan aka ba wa mutum biyar magi ɗai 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 da ka siya ₦100, za ka faranta wa mutum biyar rai a gidan yari da magi ƙwaya 5. Wannan shine abin da ake nufi. Ba ana nufin shi aikin alkhairi irin wannan, ba ana nufin wani mutum ɗaya ko wani ya ji cewa a dan ba shi da shi ba da shi ake ba. Saboda haka waɗannan mutane insha Allah ta'ala rana ita yau za mu je mu kai musu waɗannan kayayyaki wanda yanzu da muke lissafa su ɗinnan babu abin da muke da shi a hannu, amma muna fatan da izinin Allah subhanahu ta'ala bisa kyawun zuciya da abin da aka nufa, Allah subhanahu ta'ala zai kawo abin da za mu yi silar zuwansa zuwa gare su. Sannan kamar yadda muka bayani game da abin da ya shafi gidajen marayu, wanda ɗazun nan mun zauna mun yi aikin kaya na tufafi da sauransu, kusan mun samu kaya kusan kala 120 da wani abu, alhamdulillah. Sannan bayan haka su ma dai suna da buƙatar sabulu na wanka da na wanki da omo. Sannan su ma mun sa target ɗin za mu samu ruwa leda 50 wanda insha Allah ta'ala za a kai musu. Kar makallahu, darajar ruwa da kake gani a gidan yari ta wuce inda kake tsammani, ta wuce inda kake tsammani. Saboda haka bayan Allah da suke taskace a guri ɗaya aje a zaune, waɗanda ba su da damar su fito su yi walwala cikin mutane, sai dai kai ka je ka same su, ba ƙaramin al'amari ba ne ciyar da su. Mu sani cewa maraya yana da wata ƙima da daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hakan ya jawo Ubangiji maɗaukakin sarki ya ja hankali matuƙa ga al'umma a cikin Alƙur'ani game da kula da haƙƙin maraya, taimakawa maraya, jin ƙan maraya, tausayin maraya, taimakon maraya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ana wa kafilul yatimaini ka hataini fil janna. Annabi ya nuna hannun damansa, ya nuna yatsan nan guda biyu, da alwusda da sabbaba da alwusda. Ya ce ni da wanda ke taimakon maraya, yake ɗaukan ɗawainiyar maraya, annabi ce kamar haka muke aljanna. Yadda za ka iya haɗe yatsun nan guda biyu waje ɗaya, to haka annabi ya nuna. Haka ba ƙaramin sha'ani ba ne. Allah Maɗaukakin sarki yana sanyaya zukatan mutane, ya yaye musu ƙunci da damuwa a lokacin da suka damu da damuwan marayu. Shi sa za mu ga ba iya shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ce ta zo da maganar falalar taimakon maraya ba, tun kafin annabi sallallahu alaihi wasallam da shekaru dubunnai. Domin tsakanin Annabi Musa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani tarihi da ya iya cewa ga shekarun, sai dai a yi hasashe kawai, shekarun da yawa. Amma tun a shari'ar Annabi Musa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana muhimmancin maraya da falalar taimakonsa. Idan muka koma suratul Kahfi, lokacin da Allah ke kawo mana kissa da labarin Khadir, wanda wasu malamai suka cewa annabi ne, wasu malamai suka cewa waliyi ne, wanda Allah subhanahu ta'ala ya haɗa shi da Annabi Musa, ya ce Annabi Musa ya yi tafiya da shi da yaransa don su je su riske shi, don Allah ya ilmantar da Annabi Musa wani ilimi ta hanyar shi wannan Khadir ɗin. Wannan kissa ce mashhuriya. Za mu ga Khadir ya aikata abubuwa da dama. Annabi Musa ya dinga tambaye sa, me yasa kai kaza? Yana cewa ai ba na ce da kai duk abin da ne karka tambaye ni ba. To mahalli shahid, za mu ga Khadir daga cikin abubuwan da ya aikata har Annabi Musa ya kalubalance shi, sun je wani gari wanda da suka shiga garin sai ya zamto akwai wata katanga, sai zam katangar ta zo za ta faɗi. Alhalin mutanen garin sun isi tarbe su, sun nemi su bakunci, suka ce ba su yadda ba. Da haka sai ya zamto Sun fito tahowa sai ga wannan katanga ta tsage za ta faɗi. Sai Khadir ya tsaya, ya riƙe katangar, ya jingina ta, ya gyara ta, ya tsaya gyaggyara ta, ta koma yadda take. Har Annabi Musa yake cewa, to kai yanzu me yasa ba za ka gyara wannan katangar da za ka gyara ta? Da ka san za ka gyara musu, ai da ka ne musu biya mu kuɗi, tunda sun isa tarbe mu a garin nan, ba sai su biya mu bai zamto mun samu kuɗi da su. Shine fantalaka hatta idza rakiba fi hatta idza ataya ahla qarya istata'a ma ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma, sai suka isa tarbiye su. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Sai ya ga katanga za ta faɗi, sai ya tsaida ita. Sai Annabi Musa ya ce da shi, law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. Yace kaga wani rashin wayo, inda kaga dama da sai ka ce su biya mu, sai mu musu aikatau su biya mu kuɗi. To a nan ya ce hadha firaqu baini wa baini. To lokacin da yake yana bashi labari, ya ce sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra. Sai ce da shi wa ammal jidaru, amma kaga wannan katanga da kaga ta zo rugujewa na tsaida ita, sai ce fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina. Yace to ta kasance ta wasu yara ne su bi marayu guda biyu, gulamai ne yatimai ne. Da wannan malamai suke ta'arifin an ce maraya shine alwaladu aw alghulam alladhi mata abuhu qabla bulughihi, shine yaron da mahaifinsa ya rasu gafin balagarsa. Duk wanda ya rasa mahaifi bayan ya zama baligi, wannan ba a sa cikin lissafin maraya. Kawai babansa ya rasu, mahaifinsa ta rasu, Allah ya ji kansu, amma ya tashi a maraya. Saboda suka ce Allah ya ce fakana ligulamain, yara ne kananu wanda ba su balaga ba, yatimai ne kuma marayu. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, karkashinta akwai wata dukiya. Jin tsoron cewa ya tara yara ƙananu dugun dugun dugun, ga tsufa ya cin masa, ko wata alama ta rashin lafiya, alamar mutuwa ta kama shi. Allah ya ce to abin da nake buƙata shine yayi takawa, ya tsarkake zuciyarsa, ya ji tsoro na, ni kuma na alƙawarin bayan rasuwarsa zan kula mai da abin da ya mutu ya bari. Sai Allah ya cika alkawarinsa akan wannan marayu guda biyu, tunda babansu mutumin kirki ne. Sai Allah ya turo Khadir a wannan tafiya, sai ya tare wannan katangar, saboda da ta ruguje, wa kana tahtahu kanzul lahum, wata taska ce ta dukiyarsu da babansu ya binne musu a gurin. Saboda me? Saboda in sun girma za su iya haƙawa, ko kuma Allah ya nuna musu hanyar da za su ɗauki dukiyarsu. Kaga mahalli shahid, sai Allah ya ce fa kana li gulamaini yatimaini. Me ake so a nuna maka a nan wurin? Maraya Allah na tausayinsa, na jin kansa, da ka guji tausayinsa. Akan haƙƙin maraya ne Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Lallai dukkan masu cin dukiyar maraya da zalunci, Allah ya ce wallahi wuta ce, tamkar jahannama ce suke ɗauka loma loma suke sawa a cikinsu. Wa sayaslawna sa'ira, da sannu za a isar da su cikin wutar sa'ira. Kuma duk ayar da ka ɗauka a Ƙur'ani ta infaki da Allah yake jero a ciyar da miskini waye waye, sai kaga Allah ya fara da maraya. Yas'alunaka madha yunfiqun, Allah ya ce suna tambaye ka me za su ciyar. Sai Allah ya ce qul, ka gaya musu, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka yi nufin ciyarwa na alkhairi na infaqi, falil walidaini, to ku fara da iyayenku guda biyu, wal aqrabina, da makusanta dangi. Kaga wannan dolan ka ne, ba yadda za ka yi. To wanda ba dolan ka ba fa, sai Allah ya ce wal yatama, da marayu. Ka duba ka gani ayoyi da dama a cikin Qur'ani Allah ya kwadaitar da mu. Kuma ka kula, wallahi duk wanda Allah ya bashi zuciyar jin kan maraya, wallahi zaka samu Allah sai ya buɗa mishi kofofin arziki. Alƙawarin Allah ne wannan. Kana nan baka sani ba, kana da 'ya'ya 10 ko 15, mata biyu, kana ta fafutukan cin su, shan su, makarantar su. Wataƙila Allah ya taimake ka cikin 'ya'yan nan akwai wani ɗan maraya guda, ƙila ɗan uwanka ne ya mutu ya ban maka shi, ƙila kaza ƙila kaza. Kana can kana fafutuka, baka sani ba duk abin da kake samu kake sa lomar abinci a bakin iyalinka, darajar marayan nan Allah yake baka. Ƙila sai ran da marayan ya bar hannunka, sai kaga Allah ya jarrabe ka, sai ka gano ashe albarkar marayan kake ci. Da haka in maraya ya zo hannunka, ka riƙe shi kana jin shi yake maka alfarma, ba kai kake mishi alfarma ba. Jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya, yau yana daga cikin abin da yasa Allah ya bar mu da halinmu da tarin dukiyarmu, amma ba ta wadatar da mu saboda mun wofantar da marayu. Akar makallawa, gaya min yau wane yake da garantin in ya faɗi ya mutu ya bar 'ya'yansa za a riƙe su? Waye shi? Babu. Ni da kai da kowa. Duk wanda mutuwa ta zo mai, babban tunaninsa 'ya'yana, wani yayansu, Wani kanin babansu, wani wane, wani wane, babu garanti a karamakallahu. To tunda mun watsar da su, mun wulakantar da su, to Allah sai bar mu da halin mu. Wallahi da mun kula da marayun da suke cikin mu, mun riƙe su, za mu ga yadda Allah zai buɗe mana kofofin arziki ta inda ba mu yi tsammani ba. To baka da wata hanya ta samarwa da waɗannan bayan Allah farin ciki irin ka je ka gansu, ka je ka gani rayuwa suke a wani a taskance, sai ka kasa gane da maraya da ɗan prison mai laifi waye ya fi wani kunci. Ka duba ka gani, kai duk abin da ake ciki, duk inda ka juya ka juyo, za ka je gurin babanka ka gaishe shi, za ka je gurin babanka. Da Allah tunano wanda shi yanzu idan ya yi tunanin ina babarsa ko babansa bai san amsar da zai ba kansa ba, tuno bakin cikin da yake ciki. Allah wannan kaɗai ya isa damuwa. To sai annabi ya ce a yaye musu damuwar ta hanyar jan su a jiki. Shafa kan maraya kaɗai lada ne. Annabi na kiran marayu ya shafa kansu. Duk inda ka ga maraya, kar ka rabu sai ka ce da shi yi min addu'a. Addu'arsa mustajaba ce, in ya maka addu'a Allah zai amsa. To ka gani, kuma za ka samu waɗannan marayu da suke taskance a gidajen marayu da sauransu, musamman namu dai na arewacin Najeriya, malam Bahaushe, ban san sauran ƙasashe ba, ba sa samun gata sai azumi ya zo. In kaga mun je mun gansu kawai da Ramadana, shekara shekara haka muke zuwa mu gansu. To kaga ya kamata in baka da damar zuwa gidan marayu ko irin waɗannan gidajen ka gansu, to wallahi ya kamata a ce kai shiga cikin aikin alkhairin da za a je, ko wasu ƙungiya ko wata makaranta ko wata gidauniya za su je, je ka a tafi da kai, ka je ka ga aya da darasi. Ba da gudunmawarka kwandala ta shiga ciki, abin da ya faranta wa maraya kwandalarka tana ciki, za ka ga abin da Allah zai maka. Da sauran waɗannan gidaje da za ka je ka ga mutane irinka, amma kai Allah ya taimake kana cikin ‘yanci, ga wani shi kuma wani ƙaddara ya kai shi an kulle shi ba yadda zai. Jama'a, irin waɗannan abubuwan ana faɗar su ko kuma ana tunatar da kai ne saboda mu sani duk abin da muka yi kanmu muka yi wa. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, haka Allah ya ce. Ba wani kake tunanin ka taimaki wani, ba wanda ka taimaka, kanka taimake. In ka bayar ka yi kanka ka yi wa, in ba kai ma kanka ka yi wa. Kuma kada mu tunanin za ga shedan yana yawo a zukatanmu. Duk lokacin da irin wannan abin ya zo aka ce da Allah gidan marayu, taimakon gidan marayu kaza kaza kaza, sai ka ji mutane suna ta maganganu. Saboda kashin shi dan adam in ba alkhairi a zuciyarsa to kowa ma zai dinga mai zaton sharri ne, zai dinga mai zaton sharri ne. Ce ai mutane sai su ta zuwa da azumi ya zo ai ta cewa taimakon marayu kaza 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 da sauransu. Wani sai ya ɗauka ai fakewa kake da taimakon maraya kana gina kanka kana taimakon kanka. Wannan ba haka ba ne ba. Ai kana da buɗaɗɗiyar zuciya mai kyau, to duk sanda wani ya ce ga wani aikin alkhairi, za ka zaci alkhairin kawai ka tafi haka. Wannan shine ɗan adam mai buɗaɗɗiyar zuciya mai kyau kenan. Shi sa ana ba da labarin wani malami, wannan ɗazun nan ma na ɗora shi akan status ɗina, cewa wani ɗalibi ne a ƙasar Saudiya yana karatu, sai yake karɓo littattafai a gurin Larabawa da zummar cewa zai dawo Najeriya ne zai zo ya buɗe library wanda za a dinga zuwa ana karanta littattafai ana samun lada. Sai suka yi ta tunkuɗo masa littafi, in ya je ya karɓo ya zo sai ya wuce kasuwar Kurmi ya siyar da littattafan ya buƙatunsa, ya ci abinci ya je ya buƙatunsa. Sai wani ya je ya kai tsegumi ya kai labari yake cewa wannan bawan Allah fa da ake bawa littattafai ba fa zuwa yake yana ajiyewa ba, library fa zai ba, zuwa yake kasuwa yana sayarwa da mutane. Sai Larabawan nan suka ce kai masha Allah, riba biyu, riba biyu. Yace mun ya ce an in ya sayar mai ake karantawa ake aka ce, ya ce to ai yanzu mun taimake shi ya samu kuɗi kuma an karanta littafi buƙatar mu ta biya. Kaga husnul zanni lil mu'min kenan, kyautatawa mu'mini zato kenan. Kamar da lokacin zamanin Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin shi kuma Sheikh bin Baz a ƙasar Saudiya, irin wannan qadiyyar ta faru. Ana turo da littattafai Najeriya, sai zamto ashe littattafan karkatar da su ake, ana zuwa ana sai da su, maimakon a zo a raba wa ɗaliban ilimi. Sai aka je a ga wasu Sheikh bin Baz cewa a daina turo da littattafai Najeriya daga Saudiya, saboda ga abin da yake faruwa, agent littattafan nan sai da su suke yi. Sai ce idan an siya me ake yi? Aka ce su siyarwa suke su ci abinci da kuɗin. Masu siye fa? Yace siyarwa suke a karanta. Yace to riba biyu kenan ai, dan me za mu je na tura musu? Yanzu mun taimaki wani ya samu abinci, sannan mun taimaki wasu sun sai littafi da arha sun karanta. To haka ake buƙatar mumini Duk sanda wani abu ya zo, ya zaton ɗan alkhairi ga ɗan uwansa, ya zaton alkhairi ga ɗan uwansa. Da yan uwa, mu kyautata wa junan mu alkhairi. Sannan kuma duk sanda alkhairi ya zo, ba lallai sai ka iya yi ba, ka ji san abin da kwaɗayin abin, ina ma ina da shi na yi, wannan kaɗai ya isa alkhairi a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, ana nan ana nan, wataran Allah zai baka abin da kai za ka yi da kanka. Da haka ɗaiɗaikun mu a ƙungiyance, a makarantu, kar ka bari irin wannan lokaci azumi ya zo ya wuce baka je ka ɗan yi ziyara irin waɗannan bayan Allah ka gansu ba. Wani ka je za ka gan shi ɗan adam ne irin ka, wataƙila ya fi ka daraja da matsayi, amma kaddara ta kai shi wani guri a ajiye an kulle shi. Ƙila matsalar kuɗi, ƙila matsalar kaza, ƙila matsalar kaza. To kaga in ka je sai ka ɗauki darasi, sai ka gano cewa kai ɗan gata ne, duk abin da kake ciki kai ba wanda ya hana ka yawo. Shi kuma yanzu gashi nan kila an ce shekara 1, shekara 2 shi da fita ko wani abu, babu zaɓin tara, babu kaza. Sai ka je ka gan shi, ka gaya mai magana mai daɗi, zai so ka, zai ƙaunace ka. Kuma daga cikin advantage, amfanin zuwa irin waɗannan gurare a gansu, saboda me? Saboda na gaya mana a tafsiri da muka bai kwana 6 ko sati 1 ba dai haka in ban tuna ba, na ce wallahi abin da yake faruwa shine yadda kiristocin nan suke nuna zumunci da ƴan uwantaka ga ƴan uwansu da suke kulla a gidajen nan, in ka je abin sai kai kuka. Duk Lahadi ko ɗazun nan ina shiga cikin gidan prison, ɗazun nan ina gaya ma abin da na fara cin karo da shi zuma ce. Bangaren kiristoci ne, an kunna musu TV yau Lahadi, suna free suna kallo. Waye sai TV ya kai? Kana tunanin gwamnati ce? Ƙungiyar su ce ta kiristoci ta siya don ta sarara musu rai. Mu musulmai suna masallaci suna jira mu je mu musu tafsirin Alkur'ani, can kuma suna kallon TV, su gama kaɗe kaɗen su, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Haka zaka ga zindima zindiman motoci a bakin gidan prison ɗin nan, pasto ne ya zo. Mu a karan wakalla sai dai ka dan ɗauki Ibnu Kasir ɗinka da ɗan babur ɗinka, ya za ka yi? Ka je ka zo ka sufaka mota, ka fafa babur, su kalle ka a wulakance, kai ma ka dan ji kunyar da zaka ji ka sulale ka shiga, tunda kai dai ka san ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, ba mota ce a gaban ka ba. Amma za ga abin akwai abin kunya. In pastor ya je gidan prison sai su dunkula 100,000 su ba wa wannan gandurobobin, su ce ga wannan sun musu ihsani, su dan raba. Da haka duk alfarmar da suke nema za a yi musu. Wani malami ne duk girmansa a ƙasan nan ko a garin nan zai je gidan prison ya cire 100,000, 200,000 ya musu iya ihsani kawai? Ga yamin account ɗin masallacinsa nawa ya baro a ciki da har zai iya wannan aiki? To ya kamata ko don competition, don mu nuna wa arnan nan mu ma Allah ya ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an, mu dinga zuwa muna ganin bayan Allah nan. Yanzu ana magana idan Christmas ya zo, in Christmas ya zo, musulman da suke shiga alfarmar kiristoci ake biya musu kuɗi tara irin 50,000, 100,000 a gidan yari su fita, Allah kaɗai san adadinsu. Allah kaɗai san adadinsu. Jiyan nan ina tafsiri, malamin da muke tare da shi a gidan prison yake cewa ai akwai wani akramaka Allah Ustaz mai tsaurin ra'ayi da aka kawo gidan prison ɗin nan. Da aka zo Christmas ta zo, sai aka ce a ɗauki list din sunaye za a fitar da su ɓangaren kiristoci. Sai ce a shi wallahi haram haram, ya za a kirista ya biya mai kuɗi, wallahi ba zai fita ba. Sai da ya shekara 3 a gidan. Ya ce da kansa wata rana Christmas ta zagayo, sai ya zagayo ya zo ya samu ya ce da Allah idan wa'annan mission ɗin sun zo, da Allah ɗan taimaka a ɗan saka sunansa. Da liman ya samu labari sai ce ba za a sa ba. Sai ya zagaya gurin sai ya ce ai sun ce in an gama list ɗin takardar a bashi shi zai kai musu. Liman ya ce a ka za mu haɗu da su a waje, in mun fita zan ba su. Ya zo fita ki ne ce akar makalla ina da magana da kai. Ya ce akar makalla a sa sunana a cikin list ɗin nan. Ya ce a malam, kamar shekaru kaza da suka wuce kamar wani abu ya faru ka nuna cewa kai haramu ne kaza kaza. Ya ce akar makallahu ad-daruratu tufidu al-mahzurat. Eh, larura ce, ba yadda za a yi, na gaji da zaman gidan nan. To kaga ba haramun ba ne, amma ya ishe mu abun kunya a masu kuɗin ƙasar nan a ce wai arne krista shi zai biya wa musulmi tarar 50,000, 100,000 ya fidda shi a gidan yari. Ina attajiran mu akar makallahu? Akwai abin da zaka ji shekin ka ji kunya ne ai, saboda ya kamata a ce kai kai. To yanzu dan dabino da za a je a raba magi da dabino da garin kwaki a masallaci a mimmiƙa musu shine kuma ba za ka iya musharaka cikin aikin alkhairin ba. Akwai abin tausayi. Wancan satin ranar Lahadi muna tafsiri, wasu baki suka zo daga wani markaz Abubakar Siddiq daga Ja'in. Sai limamin yake tsokana sa masallaci, sai duk mara hula ba za a bashi ba. Wallahi ina ganin wani tsoho yayi maza maza ya dinga ciro hula sai ya gyaggyara ta aka dan ya samu dabino ƙwaya 5, magi ƙwaya 5, biredi, ya mai da hularsa kansa. Kuma tsokana ce akai, duk mara hula ban da shi. Yayi maza ya ciro ta ya saka. To kuma kaddara ce.
Rayuwar gidan baka da tabbas, kai da kaje ka ziyarce su baka san gobanka da jibinka wace kaddara ce akan ka ba. To shine inda ba a san ina ne goben za ta kwana ba. To Ubangiji wa Allah, muna roƙonka duk wanda yake cikin wani hali na kunci Allah ka fitar da shi. Allah, waɗannan marayu da suke gidaje ba su san iyayensu ba, wasu an samar da su ta hanyar da ba ta aure ba, wasu an yi kaza, ya Allah ka sani ba laifin su ba ne. Allah ka albarkaci rayuwarsu, Allah ka mai da su manyan mutane zuwa gare ka. Su kuma waɗannan da suke cikin matsala ta kaddara, Allah duk wanda yake da wani kes Allah ka fitar da shi, Allah ka yaye mashi tashi damuwar. Insha Allah za mu tashi aya ta 96. A yau za a ga sauyin fuska ko? Mun samu canjin Alaramma daga ɗan uwa Malam Ammar Hamza Ahmad, wanda muka kwashe tsawon kwanaki 15 muna tafsiri tare da shi tun daga 1 ga watan Ramadan. Duk da cewa kwana biyu nan ya ɗan yi nukusani, jiya bai zo ba, shekaru da alama dai tun da aka yi azumi 11 aka fara ranar nan, na fahimci wajen jan bakin nan, na fahimci azumin nan ya fara buga shi. To shi yasa ne mai uzuri da yan kwana biyu bai dan samu ya zo ba. To amma alhamdulillah yanzu ga dan uwansa kuma abokinsa Malam Jibril Abdullahi Adam, gwani kenan, wanda dama tare muke da su a sallolin tarawih, suna ƙoƙari mu yi tafsiri da su kuma da daddare mu zo mu yi sallah da su. Matasa ne masu ƙoƙari ƙwarai da gaske, ba abin da za mu ce da su sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma musamman shi Malam Ammar, Bahaushe yake cewa wai barewa ba za ta yi gudu ba dan ta baya yin rarrafe. A gadon kai da yau ko ce maka akai Malam Hamza akai shiru, kawai ka san waye Malam Hamza, ba sai an maka magana ba, in dai wajen hidima ga Alƙur'ani. To kaga wannan yake nuna cewa insha Allah malam yana da magada waɗanda insha Allah ta'ala za a ɗora daga ayyukan alkhairi da aka saba tun a nesa. Muna roƙo Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara alkinta zuri'a, hidima da ake wa Qur'ani a wannan unguwa wajen haddatar da ɗalibai, Ubangiji Allah ya sa shi daga cikin waɗanda Alƙur'ani zai ceci su ranar alƙiyama. Shi ma malam Jibril za mu fara karatu da shi daga yau zuwa kuma ranar rufe tafsiri da izinin Allah. Shi ma muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kan babanmu Alhaji Abdullahi Mai Hula, wanda shi ma uba ne a wannan unguwa, wanda muka rasa shi tsawon shekaru, mutumin kirki wanda duk suka ɗauke mu 'ya'ya kuma suka yi mana hidima da tarbiyya irin ta 'ya'yaye da iyaye. Allah ya gafarta musu da dukkan magabatan mu baki ɗaya. Bismillah alarma. Inna awwala baiti wudi'a lin-nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا.
Na'am.
للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Na'am.
ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Jazakumullahu khair. Abinda na dan manta ban sanar bakan mu shiga karatu. Tun jiya za a ga kamar mun samu sababbin kujeru na tafsiri ko? Na so tun jiya mu sanar kuma mu addu'a da fata alkhairi gaba ma. Za ga sai jujjuyawa nake. Shi yasa za mu iya awa 2 yanzu a tafsiri ba mu gaji ba saboda an samu laushi. Za ku ji zaman ya canza ba irin na da ba ne. To wani bawan Allah ne shekaran jiya mun tashi a tafsiri ya zo har nan da motarsa, wanda muna tafsiri da shi ya sauke kujeru ya ce ga su, da alama ya ga cewa wancan kujerun muna shan wahala. Ya ce to ga kujeru na tafsiri da ma sauran karatuttuka ko da bayan Ramadana, kuma daga ganin su kai kasa wannan kujera da kuɗi aka siye su. To muna mai addu'a Ubangiji Allah ya sa mai a mizanin sa na alkhairi, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Ubangiji ya saka mai da gidan aljanna da dukkan masu ƙoƙarin hidima wa ɗakin Allah da kuma hidimta da ta shafa al'amura na masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, lallai haƙiƙa farkon ɗaki da aka tanada dan mutane, ma'ana dan su yi ibada a cikinsa, lallazi bi Bakkata, Allah ya ce shine wannan ɗaki da ke cikin Makka, lallazi bi Bakkata mubarakan, wanda yake cikin wato Makka, Ɗaki ne mai albarka, wa hudan, da kuma shiriya, lil alamin, ga talikai. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun, a cikinsa shi wannan ɗaki ayatun bayyinat, akwai ayoyi bayyanannu. Maqamu Ibrahim, domin ku a cikinsa akwai maqamu Ibrahim. Allah ya ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shige shi, kana aminan, to ya kasance amintacce. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Kuma hakika Allah ya wajabta wa mutane ziyarar wannan ɗaki ga wanda ya samu iko, shine aikin hajji. Wa man kafara, Allah ya ce wanda duk ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, to Allah mawadaci ne ga barin talikai. To idan ba a manta ba, jiya a tafsirin mu mun yi tafsirin aya ta 93 zuwa ta 95. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Wanda wannan aya mun yi tsawon dogon bayani a cikinta, wanda muka ce wannan aya ta sauka ne akan Annabi Yaqub alaihi salam, shine Isra'il, wanda Allah subhanahu wata'ala yake kalubalantar Yahudawan Makka da wanda suke kalubalanta annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake kalubalantar su akan cewa lallai dukkan dangin abinci ya kasance halak ne ga banu Isra'ila a farkon lamari, sai abin da shi Isra'ila ya haramta wa kansa, shine Annabi Yaqub, wanda muka ce Annabi Yaqub asabahu maradun shadidan, rashin lafiya mai tsanani ta kama shi a wani lokaci bayan jarrabawa ta makanta da ya samu lokacin da ya rasa ɗansa Annabi Yusuf, ya shiga cikin damuwa, kullum yana kuka hatta kai idansa ya daina gani. To lokacin da ya yi tsawon shekaru a wannan yanayi, bayan nan kuma sai Annabi Yusuf alayhi salam ya bayyana a garin Misra, yan uwansa suka gane shi, ya ce da su idhabi bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ati basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. To bayan warkewarsa daga wannan, dan mu gane mafiya matsayi a gurin Allah annabawa su Allah ya fi jarabta. An jarrabe shi da makanta ya warke, kuma sai aka jarrabe shi da rashin lafiya, wanda jiya mun yi faɗa muka ce qaulur rajih, magana mafi rinjaye shine magana Ibnu Jarir Tabari da yake cewa shekara 7 yayin wannan rashin lafiya. Shi yasa faqala suqumuhu, jinyar ta masa tsayi, da aka sai wa Allah fa nazara lillahi nazaran, sai ya bakance ga Allah cewa matuƙar Allah ya bashi lafiya zai haramta wa kansa mafi soyuwar abinci a gare shi da mafi soyuwar abin sha a gare shi. Wa kana ahabbu ta'amu ilaihi lahmul ibil wa kana ahabbu sharabu ilaihi labnuhu. Mafi soyuwar abinci a gurin Annabi Yaqub shine naman raƙumi, mafi soyuwar abin sha kuma nonon raƙumi. To sai wa kansa bakance cewa in dai ya warke daga rashin lafiyar nan, wasu malamai suka ce wannan rashin lafiyar makantan nan ce ta farko, wasu malamai suka ce ba ita bace, amma magana mafi rinjaye ba ita bace. Wannan wata cuta ce daban ta rashin lafiya bayan waccan makantar da ya warke. Yawwa, kamar yadda shine maganar da shi Abdullahi dan Abbas alaihi radiyallahu anhu ya kawo. To sai ya zamto da ya warke Allah ya warkar da shi, sai Annabi Yaqub ya ce ba zai ƙara cin wannan ba. Muka ce tun a nan gurin za mu fahimta akwai saƙon da Allah yake so ya isar mana mu al'ummar manzon Allah a cikin Qur'ani, akwai kuma hujjar da Allah yake so ya kafa akan Yahudawa. Domin da Allah ya so baya buƙatar sai Annabi Yaquba yayi bakance zai bashi lafiya, ko ba haka ba ne? Domin lafiyar a hannunsa take, kuma annabin nan bawansa ne, masoyinsa, zababbansa. Domin ba a taɓa annabin da ya gaji annabta irin Annabi Yaquba ba. Mahaifinsa annabi, kakansa annabi Khalilur Rahman, Allah ya zo ya bashi ɗa annabi, sannan Allah ya zo ya fitar da annabawan Banu Isra'ila ta tsatsan jikokinsa gaba ɗaya. Kaga wannan bawa ne na Allah. To me yasa Allah ya jinkirta bashi lafiya sai da ya bakance? Saboda akwai darasi. Shi yasa jiya da yake akwai ragowa ɗauraya a ayar, shi yasa na biyo ta kanta yanzu kafin mu shiga gaba. Cewa darasin shine dan mu fahimta Allah subhanahu wa ta'ala yana jarraban wanda ya fi so daga cikin bayinsa ne. Shi yasa jarrabawar annabawa ta fita kowa girma. Abin da aka jarraba annabi da shi, in aka sa abin gida 100 aka baka kashi 1, bakin ciki kashe ka zai, ba za ka iya ɗauka ba. Shi yasa manzo Allah sallam da kansa ya ce inna ma'asharal anbiya, mu da kuke gani rundunar annabawa, yudha'afu lana bala'u kama yudha'afu lana al-ajr. Annabi ya ce in bala'i ya zo da jarabawa ninninka mana ake, inji manzon Allah. Kuma duk in ka bi kissoshin annabawa zaka ga ba annabin da bai shiga wani hali wanda in kai aka sa a ciki ba za ka ɗauka ba. Ku duba Annabi Musa da Fir'auna malam, ka duba ka gani. Sannan ka duba Annabi Ayyuba Idh nada rabbahu anni masani yadurru. Ka duba zannuni Annabi Yusuf, Annabi Yunus, idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayh. Duba jarrabawar Annabi Zakariya da muka fassara a baya, kissar Annabi Isa da kissar Imrana, babu haihuwa shekara 90. Haka duk wannan ba karamar jarrabawa bace. To ne yake nuna ma matsayinka gurin Allah matsayin jarraba. Karka damu in dai ka ga rayuwarka tana tafiya cikin jarrabawa, to ka bawa kanka amsar Allah na tare da kai ne wallahi. Sunnatullahi allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdilan wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. In Allah bai tare da kai, talala zai maka. Kawai zai ƙyale ka kai ta abin ka, ba ruwanka, kuma kai ta ganin kai daidai daidai, kamar wayanka, kamar dabararka, sai Allah ya rabu da kai. Amma in Allah na san ka da kai laifi, sai Allah ya damke ka. Haka nake ga yan gidan yari cewa kar ka ga ka zo nan ka dinga jin haushin wanda ya kawo ka gidan, ka dinga cewa bari in fita zai gane kuskurensa. Ka san haka mutum yake, in an je an rufe shi sai tunanin ai wane ne na ci kuɗin sa ya ƙara ta, kuma sai ya dawo yana tunanin wannan ɗin makiyinsa ne. A san ka yake ai. Ai da ya nuna maka cewa cin haƙƙin wani kuskure ne, sai ya nuna maka wannan, sai kai ƙara ka kai wannan matakin. An gane ko? To annabawa sun shiga abin da duk abin da kake tunanin ka shiga, to ka tuno wani annabin Allah. Shi sa da ka shiga damuwa ko ma Qur'ani, kalli bayin Allah na kware ka ga sun tsira daga jarrabawar Ubangiji. To in kaga wannan sai ka ce to waye ne ni, waye da ba za a yi min haka? Ashe kin dole ma Allah ya min wannan. To da haka Annabi Yaqub da ya warke, tun daga ranar bai ƙara cin naman raƙumi ko nonon raƙumi ba har ya koma ga Allah. To shine Banu Isra'ila na zamanin Annabi Yaqub, sai wasu suka ce tunda babanmu ubanmu Yaquba ya haramta wa kansa cin naman raƙumi da nono, mu ma ba za mu ci ba. Da haka sai wasu daga cikin Banu Isra'ila tun na zamanin manzon Allah da ya zo, su ma sai suka ɗauki wannan al'adar. Da haka sai da manzon Allah ya bayyana suka ƙaryata shi, suka tafi suna ta neman duk wace hanya za su zo da manzon Allah ƙure su ƙure shi akan cewa shi ba annabin Allah ba ne. Sai suka zo da tambaya guda huɗu. Suka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce mun zo ne da tambaya guda huɗu, wanda duk tambaya ɗaya babu wanda zai iya ba da amsar ta sai annabin Allah. Da haka in dai kai annabi ne da gaske zaka iya ba mu amsa. Suka ce tambaya ta farko, muna so ka gaya mana menene Isra'ila ya haramta wa kansa. Akwai wasu abubuwa guda biyu da Isra'ila ya haramta wa kansa. Sannan kuma ka gaya mana yaya ake yaya ruwan yaya maniyin namiji yake, yaya maniyin mace yake. Sannan ka gaya mana ya ake haihuwar namiji, ya ake haihuwar mace. Sannan muna so ka ba mu labari annabi in an ce wannan annabin Allah ne, ya baccin sa ya kasance. Sannan kuma wane ne majibincin annabi a cikin mala'iku? Duk suka mai wannan tambayar. Sun manta cewa suna magana da wanda shi wa ma yantiqu anil hawa, kan su gama maganar Allah ya ba da amsar sallallahu alaihi wasallam. Sun manta da wannan ne. Sai annabi ya ce to shikenan, zan ba ku amsa da alƙawarin in dai amsar da na faɗa, tunda abin da kuka zo da shi kuna takamar a littafin ku akwai, da haka in ne ba daidai ba kun sani, to da alƙawarin in dai na faɗa daidai za ku yi imani da ni. Suka ce mun yarda. Annabi duk ya ba su amsa, ya ce abin da Isra'ila ya haramta wa kansa shine naman raƙumi da nonon raƙumi. Ya ce haka ne? Suka ce Allahumma na'am, wallahi haka ne, kai gaskiya. Ya ce to Allahumma shahad, Allah ka shaida. Ya ce tambaya ta biyu da kuka yi, maniyin namiji mai kauri ne, sannan ya kasance ma'un, wato ma'un ne abiyab, sannan kuma ghaliz, mai kauri kuma fari. Maniyin mace kuma yana da bashi da kauri, haka yake a tsinke, sannan fatsa-fatsa. Suka ce Allahumma na'am. Annabi ya ce Allahumma shahad. Kuma kafin annabi magana sai ya musu rantsuwa da attaura, saboda ita suka imani da ita. Ushidukum billazi anzala at-taurata ala Musa, haka ya ce ina muku rantsuwa da wanda ya saukar da attaura wadda kuka gasgata ta ga Annabi Musa. Annabi ya ce kuma in alama ul mar'ati wulidat mar'a wulidat bintun bi iznillah, wa in alama ur rajuli wulida waladun bi iznillah. Yadda ake haihuwar mace ko namiji, idan maniyin mace ya rinjaya sai a haifi mace da izinin Allah, in maniyin namiji ya rinjaya sai a haifi namiji da izinin Allah. Suka ce Allahumma na'am, haka ne. Yace to baccin annabi da kuka tambaya, sai suka ce to tunda ka ce annabi ne kai, to yanzu muna so mu ji ya baccinka. Sai ce kana nawmun nabiyyi yanamu ainahu wala yanamu qalbuhu. Shi annabi idansa ke rufewa ya bacci, zuciyar ba ta bacci. Suka ce Allahumma na'am, haka muka samu duk annabawan mu ɗabi'a su kenan.
Wa man waliyaka? Suka ce to tunda kai ma ka ce annabi ne, waye majibincinka cikin mala'iku? Ya ce waliyi Jibrilu, walam yab'ath Allahu nabiyyun qattun illa wa qad kana Jibrilu waliyuhu. Yace ni majibinci na mala'ika Jibril ne, kuma Allah bai taba turo wani annabi a bai face Jibrilu shine dan aike tsakanin Allah da manzonsa. Sai suka ce to a nan gurin mun rabu da kai, da ka ce Mika'ilu ko wani mala'ika da mun musulunta, amma tunda ka ce Jibrilu ba za musulunta ba, ka ji matsayata. Anan suka nemi kafar da za su gudu. Suka ce me yasa? Suka ce ai Jibrilu huwa alladhi anzala al'azaba wal qitala. Ai shi Jibrilu in kaga Allah ya turo shi kasa ba gurin annabi ba, to qudiya al'amru ma nunzilu mala'ikata illa bil haqqi, kawai azaba za a yi. Da haka duk al'umma da kaga an kifar, an yi ruwan dufa na an yi kaza, malam aikin su mala'ika Jibrilu ne. Shi yasa sanda za su tafi garin Annabi Lutu, ai sun biya ta gurin Annabi Ibrahim ko? Me suka ce da shi? Inna ursilna ila qaumi Lut. Ya Ibrahim, mun biyo mu gaishe ka mi maka albishir, amma yanzu da ka gan mu nan mun sako wani assignment ne, za mu je garin Lutu ne domin lokacin su yayi. To shine suka ce wai ai Jibrilu azaba yake sauka da ita, shi Mika'ilu shine mala'ikan rahama, da aka ba su imani da manzon Allah. To kaga wannan ya tabbatar mana da cewa darasi fa'ida ta farko da za mu fitar da ita a cikin wannan ayar, cewa yadda Allah ya faɗa ɗin nan yayi gaskiya. Duk wani abinci a da halal ne ga Banu Isra'ila. Ta'addancinsu da laifinsu ga Allah da yadda suka wahalar da Annabi Musa, shi yasa Allah ya dinga haramta musu daɗaɗan abubuwa. Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin, saboda zaluncin Yahudawa da ta'addanci da yadda suka wahal da annabawan Allah, yaqtuluna al-anbiya bi ghairi haqqin. Allah ya ce muka dinga haramta musu daɗaɗan abubuwa, muka dinga haramta musu shiga garuruwa. Allah ya ce su shiga Baitul Maqdis ko? Amma da suka je shiga sai suka ce Annabi Musa inna lanadkhulaha hatta yakhruju minha, ai talakawa ne mutsiyata a garin, ba za mu shiga ba sai sun fito. Ka juye wanda aka tsiratar da shi daga kogi, aka halakar da Fir'auna a gabansa, ya fito yana fagabniya a Sahara, wai shi zai kalli wani a garinsa ya ce mai talaka. Kaga wannan ta'addanci ne, kai da baka da gari. Allah ya ce to tunda kun ce haka shikenan, ba za ku shiga Baitul Maqdisin ba, kuma ba za ku juya ba, a nan za ku shekara 40, 40 sanatan yatihuna fil ardi, ba su da masauki. Allah ya musu wannan uqubar, ya hana su shiga Baitul Maqdis. Aka ce fadkhulul baba sujjadan, in kun je ku shiga Baitul Maqdis ku shiga kuna masu sujjada, wa qulu hittatun, suka ce a sujjada aka ce me ya ce? To suka ce to mu jan ciki za mu yi, da jan ciki za mu shiga. Sannan Allah ya ce mu ce hittatun ko to ba za mu faɗa ba, hindatun za mu ci. Dan me? Dan su kimsa wa Annabi Musa bakin ciki kawai. To wannan ai sa Allah ya dinga haramta musu abubuwa. Amma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Annabi bai taba, Allah bai taba haramta wa al'ummar manzon Allah wani abu mai kyau ba, kuma ba a taba halatta mana wani abu mara daɗi ba. Wannan ita ce khaira ummatin ukhrijat linnas. Shi sa Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Waɗanda suke bin wannan annabi ummiyi da baya karatu baya rubutu. Kaga hujjar da za su gane manzon Allah ya ba su amsan nan saboda shi annabi ne, saboda annabi baya karatu baya rubutu, bare su ce ya buɗe attaurarsa ya karanta ya gani. Baya karatu baya rubutu, ɗabi'ar da Allah ya aiko shi akai kenan. Da haka sun tabbatar tun da ya ba su amsan nan to daga Allah ne. Ya amurhum bil ma'ruf, Allah ya ce wannan annabi na musu umarni da kyakkyawa, wa yanhahum anil munkar, kullun yana musu hani ga mummuna. Sannan me? Wa yuhillu lahum at-tayyibat, duk wani abu da dada mai daɗi annabi ya halatta musu shi. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, duk wani abu najasa mara daɗi an haramta musu. Da haka ɗabi'an mu kenan. Kai da Allah ya tashi mana ta goma shi sai ya ƙara mana, sai ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, banda ma nakun abincin ahlul kitabun ma an halatta muku. Su ma sai suka ci alfarmu, sai aka ce wa da'amuhum hillul lakum wa da'amukum hillul lahum, kuma abincin ku an halatta musu. Aka ce ba wannan ba, wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhati akhdan. Da aka babu laifi ka je Germany, ka je Ingila, ka gano baturiya ka auro ta. Saboda me? Saboda wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba ta halatta a gare ku. Amma da sharadi malamai suka ce muhsinatin ghayra musafihati, ya zamto ba a mata zargin karuwanci, ya zamto a cikin kafircin ma ita ta gari ce, bata taba karuwanci ba, ba ta fasadi, ba ta kaza. To wannan in ɗabi'unta sun yi daidai da na musulunci, duk da ba musulma bace, aka ce ka aure ta.
Kaga duk wannan ta goma shine wannan na nuna mana zababbiyar al'umma ce ta manzon Allah da Allah bai nufinta da wani haraj. Shi yasa ya ce ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj. Sannan fa'ida ta biyu da za mu gani, shi Annabi Yaqub, dalilin da yasa ya cika bakancansa ga Allah, saboda lokacin Annabi Yaqub babu wato kafarar rantsuwa. A shari'ar Annabi Yaqub ba kafarar rantsuwa. Malamai suka ce ba ma Annabi Yaqub ba, tun daga Annabi Adamu Allah bai sanya kafarar rantsuwa ba sai da aka kawo attaura ta Annabi Musa. Duk annabawan baya da mutanensu, duk wanda ya rantsuwa ga Allah sai yayi wani abu, to dole sai yayi. Na ba da misali ne jiya ko ce da zaka zo kawai ta ma daɗi kawai ka ce wallahi na rantse da Allah tun daga farkon Ramadana har ƙarshen sa kullun ta Allah a Zariya zan dinga sallan magariba in dawo, wallahi sai ka je. Da a lokacin baya ne kullum, sai dai idan azahar na yi ka buga mota ka tafi Zariya, ka tafi wani masallaci da ka ayyana kai sallah ka dawo, saboda in kai bakance sai ka cika. Amma bi rahmatullahi alaina wa lutfihi wa ra'afatihi ala ummati Muhammadin, sai Allah ya shar'anta mana kaffara. Sai Allah ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah ba zai taɓa damƙakku ya kama ku da laifin rantsarantsan da kuke yin su cikin yasasshen zance ba. Rantsuwa da muka saba da ita a magana yau, daga ina kake? Wallahi daga kasuwa nake. A wallahi zan je asibiti ne. A wallahi sai an jima zan turo ma. A duk magana sai ka ji wallahi. To sai Allah ya ce wannan rantsuwar tunda ba ku kudirce wani abu da ita a zuciyarku ba, Allah ba zai kama ku. Ta yanzu ta zama hirar ku kawai. Haka ba dan haka ba, ai malam wa zai tsira a wajen Allah akan ba za mu, saboda rantsuwa ta zama hirar mu yau kawai. To sai Allah ya ce ba zai kama ku da wannan ba. A walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Abinda Allah zai kama ku da shi shine abin da rantsuwar ku ta kudirce a zuciya. Kamar yadda bakancan Annabi Yaqub ai ya kudirce a ransa cewa ya haramta wa kansa cin wancan. To sai Allah ya ce in hakan ta faru ma kuskure ya sa kayi subul da baka, kayi rantsuwa akan wani abu, to sai Allah ya ce fa kaffaratuhu, kaffarar wannan rantsuwar ta yadda zaka iya janye ta ka fasa yin abin. Sai Allah ya ce it'amu asharati masakina, ka ciyar da miskine guda 10, min awsati ma tud'imuna ahlikum, daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku. Kar ka kura daɗi, kar ka kura wahala, tsakatsaki. Aw kiswatuhum, in baka da abinci ka tufatar da su. Ka sami miskini 10 ka raba musu kaya kala 10, kowa kala ɗaya, shikenan ka karya rantsuwarka. Aw tahriru raqaba, ko kuma ka yanta wuyaye, ka yanta baiwa. To sai Allah ce faman lam yajid, wanda duk bai samu ukun nan ba, to fa siyamu thalathati ayyam, ya ciyar da me, ya ciyar na, ya ciyar, ya ce ya azumin kwana 3. Sai Allah ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftu, wannan shine kaffarar rantsuwan ku in kun rantse da Allah akan abin da kuka yi nadama, sai ku zo ku yi wannan. To kaga yanzu duk mun manta da guda uku. Yanzu wani in bai fahimci Qur'ani bai san ayan nan ba, shi a gurinsa kawai an yi rantsuwa azumi na 3. An baka abin da yafi azumin sauƙi, ciyar da miskine 10, ba da tufafi 10. To amma me yasa Allah ya ce azumi? Saboda kullum Ubangiji ya san bayinsa, yana kallon su, yana musu abu da ya dace da su. Wani yanzu azumin ya fi masa ciyar da miskinan, saboda shi ma yanzu miskinin ne. Da zaka bashi plate ɗayan so yake, to yanzu an ce ya ciyar da guda 10 ya zai? Wani da ka ce auki suwatuhum, in ka ƙirga kayansa gaba ɗaya ba su kai guda 7 ba, an ce ya ba da guda 10, tsirara zai yawo? To bari a tobar yan ta baiwa, wanda Imamu Shaukani a tafsirinsa ya ce wannan magana baiwa, wannan imanin sahabbai na baya kenan. Kar ka sa ta a imanin mutanen na yanzu. Kawai mutum ya rantsuwa ya sai baiwa ya yanta, ba imanin yan yanzu ba ne wannan. Yan da mutanen baya, sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki, su ne wanda suke da imani da za su iya siyan baiwa su yantar saboda su ruguza rantsuwarsu. Hasan darajar bawa ko baiwa? Kaga ai kuɗin da yawa. To shi yasa Imamu Shaukani ya ce wannan auta hariru raqaba Allah ya kawo ta ne na farko saboda Allah ya da hikimarsa yana so a yi ta yantar da bayi mata. Shi yasa an kaɗa Qur'ani duk inda Allah ya kawo yanta baiwa sai kaga baiwa mace ce. Malamai suka ce ana so a gaya maka gaba ɗaya halittar ya mace bata dace da bauta ba. Da haka musulunci ya ce in kai laifi yanta baiwa dan a rage bayi mata daga cikin wato bayi. Shi yasa Allah a harkar zihari, lokacin da wannan ta yi zihari, mijinta ya yi zihari, da ta zo ta kawo manzo Allah sallam ƙara, Allah ya ce wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Haga a can gaba sai Allah ya ce duk waɗanda alladhina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu, sai ce fatahriru raqabatin, kaga baiwa. Magana kisan kai, wanda ya kisan kai cikin kuskure ba ganganci ba, sai Allah ya ce wa man qatala mu'minan Wa man qatala mu'minan khata'an, sai ce fatahriru raqabatin. Me yasa ba cewa abdun abdun? Dama kai abota ka zo, abota zaka koma. Ana so a nuna ma kai namiji dan gwagwarmaya ne, dan ka zo a bawa ka mutu a bawa, ba wata matsala. Dan haka ko ba a bawa ba yanzu ma bawa ne kai, ko ba bawa ba ne kai? Yanzu kai in kana da aure bawan matarka ne da 'ya'yanka, in baka da aure bawan budurwarka ne kai, ko ƙarya ne? A to in baka da aure goro ne kai. Yanzu wata tana nan yanzu ita take tatsakka, kaga ka zama bawan budurwarka. Da haka duk inda namiji ya juya sai ka samu akwai wasu mata tare da shi, ko kannansa ko mata ko kaza ko kaza, wanda gaba ɗaya neman sa da rayuwarsa yana yi ne dan su. Da babu su da kila ya sassauta kansa ya huta. Wannan gatan da musulunci yau ‘ya'ya mata kenan, inda sun gane. Ba inda musulunci yake so su zauna su a tagayyar ko su wani abu. Kisa muka ce Sayyidina Umar ya sa an siyo masa baiwa daga garin Jalula ko da ta zo fada'a biha, da ya kirawo ta yana ga fa'ajabatu, kawai sai ya ga ta dan shiga ransa, ma'ana ta dan, tunda dama mutanen Jalula a Baghdad da ƴan mata ne masu kyan sura. To da ya aika a siyo mai wannan baiwa, yana ganin ta sai ya tuna ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma, to sai ya ce me? Ya ce na yanta ki, je ki. Kaga ila da bawa namiji ne ba lalle Umar ya yanta shi ba, bai zama lalle ba, ko ba haka ba ne ba? Saboda in bawa namiji ne ya zo da kyakkyawa jari ne, in ya zo a murɗe da ƙarfi jari ne. Inda ba a san bawa a gan shi a bushe kamar ni ɗin nan da ka gani, to a nan gurin wannan zai wannan ba. To wannan bai da wata mamura, kawai za a iya saida shi, za a iya kyautarsa, za a iya komai. Amma in kaga bawa ya zo a dake, to wannan zai aiki a filin yaƙi, zai noma, zai da abubuwa da yawa da ake so. To shine Allah subhanahu ta'ala a wannan aya ya nuna mana yadda Allah ya girmama al'umman manzon Allah sallam ta hanyar sassauta mana. Za mu yi kafara a rantsuwa, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To wannan shine ɗauraya akan tafsirin jiya da muka ce akwai ragowar bayani, in mun zo za mu ƙara shi. Sai Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata. Lallai haƙiƙa farkon ɗaki da aka tanada ga mutane dan su bauta wa Allah shine wanda yake Bakka, mubarakan, mai albarka, wa hudan lil alamin, kuma ya zama shiriya ga talikai. A wannan aya, kamar yadda Ibn Kathir alaihi rahmatullah yake cewa, yukhbiru ta'ala anna awwala baitin wudi'a lin-nasi ay li umumin nasi li ibadatihim wa nuskihim yatufuna bihi wa yusalluna ilayhi wa ya'takifuna anhu lalladhi bi Bakkata. Ai farkon ɗakin da Allah ita tanadar wa mutane gaba ɗaya, mutane don su haɗu duka don su yi bautar Allah, su zauna a ciki, su yi ɗawafi a ciki, su yi sallah, su yi itikafi, shine lallazi bi Bakka. Bakka ya'ani Makka. Tana da suna guda biyu, ana cewa Makka Bakkata, ana ce mata Makkata. Za mu ji dalilan malamai in lokaci ya ba mu dama. Kowane suna akwai dalilin da yasa ake kiranta da wannan sunan. Ya'ani alka'aba, ana nufin wato shine wanda yake Ka'aba, allati banaha Ibrahim al-Khalil, wadda Annabi Ibrahim Khalil badadin Allah ya gina ta. Alladhi yaz'amu kullu min da'ifatai an-nasara wal yahud annahum ala dini, wanda kowane ɓangare daga Yahuda da Nasara suke yaz'amuna, wai suke zatan a tsakiyasin su da hassashen su, wai suna tafiya akan addinin sa ne. Wa manhajihi, kuma suna tafiya akan manhajinsa. Wala yahujjuna ila albayti, amma fa su ba sa aikin hajji a wannan ɗakin. Alladhi banahu an amrillahi, wanda Ibrahim din ya gina shi da umarnin Allah. Fi dhalika wa nada nasu ila hajji, wa lihadha qala ta'ala mubarakan. Ibn Kathir ya ce saboda haka Allah ya ce lallazi bi Bakkata, sai ya ce mubarakan, mai albarka. Ai wada'a mubarakan, bi ma'ana an dasa harsashin sa tun a harsashin ginin sa mai albarka ne. Wa hudan lil alamin, kuma ya zama shirya ga mutane. Imamu Ahmad alayhi rahmatullah a cikin Musnad nasa ya kawo hadisi a isnadinsa daga Sufyan, daga Al-A'mash, daga Ibrahim At-Taimi, daga babansa Abi Dharr radiyallahu anhu, yake cewa na ce wa manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwalan ya Rasulullah? Wato shi Abi Dharr yake tambaye manzon Allah, ya ce ya Rasulullah, wani masallaci ne aka fara ginawa a ban kasa? Annabi sallam sai ce da shi al-Masjidul Haram, shine masallaci mai alfarma, Ka'aba kenan. Yace thumma ayyun, sai wanne? Yace al-Masjidul Aqsa, shine Masjidul Aqsa. Qultu, Abi Dharr ya ce sai nace kam bainahuma, tsakanin masallacin Ka'aba da masallacin Masjidul Aqsa shekara nawa ne tsakanin su? Qala, sai annabi ya ce da shi 40 sana, shekara 40. Shekara na 40. To a nan gurin malamai sun samu saɓani. Kun san me yasa? Saboda Masjidul Haram Mun ce Annabi Ibrahim ne ya dasa harsashin gininsa ko? Shi da ɗansa Annabi Ismail, domin Allah ya gaya mana Qur'ani. Kana da aya ko Alaramma? Na'am, karanto mana ni ma dan huta. Na'am.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا.
Na'am.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idh yarfa'u, ka ambata ya Rasulullah lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt, Annabi Ibrahim alayhi salam ya daga harsashin ginin Ka'aba, wa Isma'ilu tare da ɗansa shi ma ya taya shi, suka ce rabbana taqabbal minna, Ubangiji ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, kai ne mai ji kuma masani. To kaga nassi ya nuna mana Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su suka gina Ka'aba. An tambayi manzo Allah kan bainahuma, ya ce nawa? 40 sana. To kuma shi Masjidul Aqsa, kamar yadda a tafsirinmu da ya wuce mun ɗauko wani misali, muka misali da Annabi Sulaiman alaihi salam, har muka kawo cewa lokacin mutuwarsa da har ya mutu aljanu da mutane suna ginin Masjidul Aqsa, ya sa su gina shi Baitul Maqdisi, ba su san cewa ya mutu ba har sai da gara ta cinye sandarsa ko. To yanzu sai mu ce tsakanin Annabi Ibrahim da tsakanin Annabi Sulaiman zuwansu shekara 40 ne? Kaga ya fi 40. Sau da in ba kuma na gaya muku daga Annabi Sulaiman, bayan Annabi Dawud ya tafi, Annabi Sulaiman ya zo, Annabi Sulaiman na tafiya, waye ya zo a gaba? Shine Annabi Zakariya alaihi salam da kuma ɗansa Annabi Yahaya. Daga su kuma sai Annabi Isa, sai manzon Allah. Kaga yanzu tazarar Ibrahimu da Sulaiman tana da yawa, domin a wannan tsakanin aka yi Annabi Ishaq da Annabi Ismail, a nan aka yi Annabi Yaqub, a nan Annabi Yusuf ya zo, a nan ‘'yan uwansa Asbat suka zo. Sannan Asbat ɗin nan kuma a ƙarƙashin su ne ma Allah ya fara fitar da annabawan Banu Isra'ila. Kaga kenan shekarun da yawa. To me yasa Annabi ya ce kan bainahuma, Annabi ya ce 40 sana? Shin hadisin ya samu cin karo da abin da tarihi ya zo ko babu cin karo? Asali shine babu cin karo. Babu me? Babu cin karo. Saboda maganar da ake yi shine da Annabi ya ce kan bainahuma 40 sana, ana nufin harsashin yadda Allah ya ayyana gurin da za a yi, ba ginin ba. Kenan bayan Allah ya ayyana wa Annabi Ibrahim gurbin da za a gina Ka'aba, wanda Allah malamai suka ce Allah ya tanade shi kamar yadda za mu karanta, inda Allah ya tanaji Ka'aba ya tanade shi tun gabanin Allah ya saukar da tsinke a ƙasar nan. Tsinke ƙwaro ɗaya Allah bai kawo shi ƙasa ba sai da Allah ya ayyana Ka'aba ce a nan zai gina ta. Da haka guri ne ayyananne daga Allah tun kabla an yakhluqa Adam, tun kan annabi Allah ya halicci Annabi Adamu. Shi yasa malamai suka ce wannan aya da ta zo cikin suratul Tur da Allah ya ce wa turi wa kitabin masdur fi raqqin manshur, Allah ya ce wal baitil ma'mur ko? Suka ce ai baitul ma'mur ɗin nan wani ɗakin Allah ne da yake sama, wanda makwafinsa a ƙasa shine Ka'aba. Suka ce da haka da zaran ka je Ka'aba, da zaka hau kan Ka'aba ka hau tsakiyarta ka kalli sama, to da za a buɗe sama inda idan ka zai saita ba inda zaka hango sai baitul ma'mur. Ma'ana inda shatin girman Ka'aba yake a Makka, to shine shatin Baitul Ma'mur, saitinsa in ka tafi sama direct Baitul Ma'mur zaka je. Da haka ne ɗakin Allah a sama, ne ɗakin Allah a ƙasa. Shi yasa malamai suka ce wannan mala'iku da hadisi ya tabbata daga Annabi sallam daga Bukhari da Muslim cewa mala'iku suna zuwa suna dawafi a Ka'aba ɗakin Allah mutum 70,000 ko? Kuma duran da suka yi dawafi suka tafi ba za su ƙara dawowa ba. Tun da Allah ya halicci Ka'aba kullum mala'iku 70,000 suna dawafi a gabanta su tafi, in sun je ba za su dawo ba. Da wannan hadisin da ire-irensa malamai suka tabbatar da cewa adadin mala'iku na Allah babu abin da ya kai su yawa a cikin halittun Allah. Suka ce da Allah ya ce ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ya'ni al mala'ika, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangijinka sai su. Sai suka ce ai mala'ikun nan ba sakkowa suke ba, asali a Baitul Ma'mur suke dawafi. To sai ya zama duk wanda ya kewaye Baitul Ma'mur kamar ya kewaye Ka'aba ne, saboda saiti ɗaya suke. An fahimta? Haka wasu malamai suka yi ta'awilin ita shi wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Baitul Ma'mur ne mala'iku 70,000 suke kewaye shi, da haka da sun yi a sama to tunda saitinsa girman sa ɗaya da Ka'aba to kamar suna zagaye ƙasa ne. Wasu kuma suka ce a sakkowa din suke ƙasa su dawafin su koma. Wallahu ta'ala a'lam. To sai ya zamto abin da Annabi yake nufi da 40 sana tsakaninsu shine bayan Allah ya ayyana inda za a dasa harsashin ginin Ka'aba da shekara 40, sai kuma ya fitar ya ayyana inda za a dasa harsashin Baitul Maqdisi da shekara 40. Da haka babu cin karo. To.
To shine annabi ya ce 40 sana. Qultu, Abi Dharr ya ce, thumma ayyun, sannan wanne? Yace thumma haythu adrakatka salatu fasalli fa kullaha masjid. Annabi ya ce sannan kuma duk inda sallah ta riske ka sai ka yi ta, domin duk inda sallah take, ƙasa take, wato masallaci ne. Wannan kususiyar ta manzon Allah ce, shi kadai ya samu, kuma al'ummarsa kadai aka bawa. Cewa wancan hadisi da ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. A cikin hadisi annabi ya ce waju'iltu lil arda masjidan wa tuhura, ni an sanya min ƙasa ta zama masallaci kuma a tsarki. Baka da ruwa ka buga taimama da ita, baka da ruwa ka yi wankan janaba da ita, baka da masallaci, duk inda kaga ƙasa in dai ka tabbatar da tsarkinta, ba a yi fitsari ba, a yi kaza ba, ba bola ba ce, ka tada sallah kai sallah. Al'umman manzan Allah kaɗai suka samu wannan. Duk al'ummatan baya an ayyana musu gurin sallah, in ba a nan suka yi sallah ba, ba ta yi ba. To shine annabi ya gaya mai wannan magana shi Abi Dharr. Kamar yadda Imam Bukhari ya ƙara fitar da wani hadisi a cikin faɗin Allah inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Duk da shi wannan hadisin yana da rauni, domin a ƙarshen hadisin sun ce wato ainihin hadisin Ibn Lahi'a ne, suka ce hadisin da'ifi ne. Amma dai ga isnadin hadisin kamar haka, cewa hadisin Imam al-Baihaqi ne ya fitar da shi, cewa ai Imam al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Dalailin Nubuwa, cewa ai wato lokacin da Allah ta'ala ya aiko Jibrilu zuwa ga Annabi Adamu da Hawwa'u, sai ya umarce su da su gina Ka'aba. Fa banahu, sai Adamu ya gina ta, thumma amara bit tawafi bihi, sai kuma Allah ya umarci Adamu da Hawwa'u su yi tawafi a gininta. Wasu sun ce ai Allah ya umarci Adamu ya fara gina Ka'aba kafin ma Annabi Ibrahim, amma sun ce hadisin yana da rauni, cewa gurbin da Allah ya ayyana za a gina Ka'aba wannan tabbatacce ne qabla an yakhluqa Allahu Adama wa kulli shay'in, amma dasa harsashin ginin Ka'aba, a daga ginin, ba wanda ya fara sai Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. To sai Allah ya ce mubarakan wa hudan lil alamin, mai albarka sannan kuma guri ne wanda yake lil alamin, ga talikai. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, a cikin wannan guri akwai ayoyi bayyanannu da suke tabbatar ma ɗakin Allah ne. Daga cikin ayoyin maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu, Allah ya ce duk wanda ya shige shi kana amina, ya kasance amintacce. Walillahi ala nasi hijjul baiti, kuma Allah ya wajabta wa mutane hijjul baiti, ziyartar wannan ɗakin. Man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu iko zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda ya kafirce ya ki zuwa bayan ya samu ikon, to fa inna Allaha ganiyun, Allah mawadaci ne anil alamin, daga talikai. Ƙarƙashin ayoyin nan akwai tarin darussa da fa'idoji. To amma ana nuna min lokaci yayi, dole haka za mu tsaya. Ila darasin mu na gobe sai mu zo mu bi ta kan ayar. Me Allah ke nufi da fihi ayatun bayyinat? Akwai dalili. Menene maqamu Ibrahim, ya aka ya samu? Sannan me yasa Allah ya ce man dakhalahu kana aminan? Amincin na nan, ya aka ya samu kuma yana nan har yanzu? Sannan me yasa Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ganiyun anil alamin? Wanda ya kafirce ya kibiya ya je hajji, to Allah mawadaci ne gabarin talikai. Sannan kuma sai mu koma inna awwala baitin din mu ji shin yadda Allah ya ce wannan ɗakin mai albarka ne, mai albarkan ne? Kuma Allah ya kiyaye ɗakinsa har zuwa yanzu? Sai mu samu dalilai da misalai na waƙi'i wanda suke faruwa, wanda kuma ido ya je ya gani, don mu ƙara tabbatar da gaskiyar Allah a cikin waɗannan ayoyi. Abin da mu faɗa zai daidai, Allah ya ba mu ladansa, wannan kuskure Allah ya yafe mana. A kamar yadda a farkon tafsiri ɗazun muka fara bayani, za dai mu ɗan ƙara ɗan jaddadawa, saboda ƙila ko waɗanda bayan mun fara tafsiri suka shigo masallaci ƙila ba a ji ba. A cewa insha Allah ta'ala rana ita yau ne za mu je ziyara gidajen marayu da gidajen prison, Asabar da Lahadi. Saboda haka kana da dama insha Allah, abin da Allah ya hore maka na daga ruwa fiye wata, muna buƙatar fiye wata leda 150, ko ka siyo Maggi Star wannan ka kawo duk ƙanƙantarsa, da omo da sabulun wanka da dabino da kuma shi wannan garin kwaki da muka faɗa. Duk wannan kaya ne na buƙatun gidan yari, ana zuwa a kai musu. Kuma na gaya mu kar ka ga yadda farin ciki yake shiga zuciyarsu akan magi ƙwaya ɗaya ko wani abu makamancin haka. To kai ƙoƙari kai ma ka saka gudunmawarka don Allah subhanahu ta'ala ya zamto ya maka rahama, saboda irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Saboda haka waɗannan abubuwa duka mun tambayi kuɗin su kuma an gaya mana. Saboda haka shi wannan abubuwan kusan da za a siya idan siyan su zami za su ci wajen 87,450 kamar yadda muka lissafa. In za mu sai katan katan na magi da omo da dabino kwano uku da ruwa leda 150 da sauransu insha Allah. Allah ya ba da ikon taimakawa. Sannan har ila ƙofa a buɗe take ɓangaren tufafi na sutura, maza ko mata, yara ko manya. Shi ma dai muna nan muna aikin kayan domin mu samu mu Kassama su. Akwai gidan marayun da watakila ba za mu iya samun damar zuwa ba saboda kunci na ranar. To in ba mu je ba, abin da muka haɗa su za mu musu aike ne insha Allah ta'ala. Sai ya zamto za mu je wani wani kuma za a samu wakilci na abin da muka haɗa ya zamto ya isa zuwa gare su. Ubangiji Allah ya ba mu ladan dukkan wani aikin alkhairi. Allah, wanda suka ba da gudunmawa, Allah ka maye musu a gurbin aikin su na alkhairi. Mu kuma Allah ka ba mu ladan man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.